Fara daga nan, kaga nan kamar Garu Hira ne. Ga yadda Garu Hira yake, yadda aka suranta shi. Za mu ga cewa kafin Allah Ta'ala ya bayyanar da annabtar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance kamar da Nana Aisha ta faɗa, yakan tafi Garu Hira, a nan yake zuwa ya zauna ko kuma ya shagala da ibada na tunani da tafakkuri da tazakkuri da tafakkuri na ganin girman Allah da kuma jiran wato zuwan annabta a gare shi. Wannan shine kamar sura ne da Garu Hira yake. Kun ga wato sai an hau kan tudu, a kan tudu gurin yake. Sannan kuma nan za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yake a nan ne aka aiko mala'ika Jibrilu. Da mala'ika Jibrilu ya zo, ya kuma fara sanar da shi ko ya saukan masa da ikra'a da izinin Allah subhanahu wataala. Wahayin farko ya fara sauka, wanda daga nan ne aka fara. Wannan kuma abin da muke gani shine ɓangare na farkon fara wa'azin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mayar da Darul Arqam ya zama shine wato markaz na farko, ko mu ce gida na farko, ko makaranta ta farko da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara Qurayshawa, ya musu wato wannan kira da ya musu, wanda wasu suka ki amsawa. To har zai abu ya kai ga ana buƙatar ɗan markaz ɗin da za a zauna, wanda suka musulunta a dinga karantar da su. Shine aka samu gidan Darul Arqam. Za mu ga Darul Arqam dama kusa da gurin Ka'aba yake. To wannan shine a shekara ta farko daga aiko Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake zuwa wannan Darul Arqam, anan ake karantar da mutane a ɓoye. Kaga ga su can masu zagayen Ka'aba yadda suka ga dama, amma kuma mai musulunci mai kira zuwa ga Allah shi kuma yana ɓoye. Wannan farkon musulunci. Shi sa wani ya ce ka duba yadda Allah Ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da daddare daga Makka, kuma ya shigo maka da rana. Ya shigo maka da rana, ya fita da daddare ana neman ransa, sai kuma gashi Allah ya shigo da shi kuma da rana, ya kuma tara waɗanda suka niyyar kashe shi ne. Ya ce, "Me kuke zaton zan muku?" Suka ce, "Dan uwanmu mai girma, dan dan uwanmu mai girma." Ya ce, "To bari in gaya muku abin da Annabi Yusuf ya gaya ma 'yan uwansa: ku tafi, an sake ku, ku tafi, an sake ku, ba laifi a kanku." Wato ka yi wa mutum afuwa bayan ya zalunce ka. Shi sa aka ce abu uku halin manya ne: an ta afuwa amman zalamaka, wa tu'tiya man haramaka, ta afuwa amman zalamaka, wa tasila man qata'aka. Abu uku in ba babban mutum bane kai, ba za ka iya shi ba. Ka yafe wa wanda ya cuce ka, ka je ma wanda ya yanke maka, kuma ka ba wanda ya hana ka. Babban abu ne ko?
Yasa suka ce dama idan ana zumunci ai baka yi silatul rahim ba. Da yanke ka kaje.
Yauwa, sai dama ai kasa akwai wasilu, akwai mukafi'u, akwai qati'u. Qati'u wanda ya daina zumunta, wasil wanda ko an zo ko ba a zo ba yana zuwa, mukafi wanda an masa ya rama. Laysa wasil bil mukafi. To nan kaga kuma an suranta yadda aka yi hijira ne nan zuwa Habasha, hijira farko da sahabbai suka yi zuwa ƙasar Habasha, wanda kaga dole sai an yi amfani da jirgi tunda za a tsallaka ruwa. Da wanda zai shigo Afirka daga nan sai ya tsallaka ruwa. Wannan shine aka suranta yadda wannan ruwa yake da kuma yadda sahabbai suka tsallaka suka tafi ƙasar Habasha, hijirar farko da kuma ta biyu zuwa ƙasar Habasha, wanda aka yi ta a shekara ta 5 daga aiko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce aka suranta ta a nan gurin, aka ba da misalin yadda wannan hijira ta fara. To nan kuma muka zo nan, maganan sahifa ne. Kun sa akwai wani abu da ya faru, an rubuta wasiƙa ta a yanke alaƙa, a daina alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wanda suka yi imani da shi. To har sai da ta kai an rubuta wasiƙa an rataye a jikin Ka'aba cewa an daina, sahifa ɗin nan, cewa an daina alaƙa da su. Kamar wata yarjejeniya ce, kowa ya sa hannu cewa waɗannan mutanen a daina duk wata alaƙa da su, ta siye da siyarwa, ta auratayya, ta kasuwanci, ta taimako ma. Tunda sai da ta kai ruwan sha ma an hana su, abinci an hana su. Duk wanda ya imani da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yake goyon bayansa ko yadda da shi, ko da a cikin danginsa ne ko bai musulunta ba, sai da wani abu ya shafe shi. Wannan ita ce wato yarjejeniya ta farko da ƙasashen abin da suka fara yi, wato na yaƙi da addinin Musulunci. Amma kuma Allah cikin ikonsa, wasu daga ciki suka ga wannan abin zaluncin ya yawa, suka zo aka yi yaga wannan wato sahifa. Wanda kenan an suranta cewa kamar dama an yi maganar gara ko cewa duk guraren da sunan Allah ya fito gara ta cinye. To muka duba waccan, za mu ga ita ce alamar yadda Wannan wato gara ta ci cinye inda sunayen Allah ya fito a ciki da kuma inda aka rubuta abin da yake akwai zalunci. Sai kawai ta ba iya sunayen, ko ta cinye sunan Allah. A aiwatarwa an ce sunan Allah ta cinye ta bar rubutunsu, wata ruwaya kuma rubutunsu ta cinye ta bar sunan Allah. To ko ne dai mu'jiza ce, duk mu'jiza ce, ko ne ya faru a cikin bai mu'jiza ce. To wannan shine aka suranta yadda Maka take da yadda ake shigarta da kuma wannan wasiƙa da aka ajiye ta zalunci, kowa ya zo ya karanta ta cewa an yanke alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da duk wanda suka yi wato imani da shi. Nan kuma fita Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zuwa Ta'if. Kun ga Ta'if dama guri ne mai ni'ima wanda gashi nan an suranta shi kamar ga su roman nan, ga 'ya'yan itace nan iri-iri, gurin ga sanyi, ga daɗi, ga kaza ga kaza. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam tun dama manyan birane a lokacin ai guda uku ne ko, Makka da Madina da Ta'if. To tunda mutanen Makka sun ƙi karɓa kuma Ta'if ta tafi kusa da Makka, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya shirya ya fita ya je wato Ta'if ɗin domin neman gudunmawarsu da kuma ko za su shigo addinin Musulunci su taimaka. To mun dai san abin da ya faru na irin yadda suka nuna rashin kirki har ta kai suka sa wawayensu suka dinga jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abu ya faru. Take cewa Nana Aisha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ya taɓa gamuwa da wani abu mai ciwo wanda ya masa ciwo, shine yake gaya mata abin da aka yi masa a Ta'if. Amma da yake annabin Allah ne mai afuwa, mai rangwame, mai jin kai, aka turo mala'ikan duwatsu ya zo ya tambaye shi cewa yana so wato a jefa musu duwatsu akan abin da suka yi masa. Ya ce a'a, shi yana roƙon Allah ta'ala ya shirye su ya kuma ya fito daga tsatsinsu waɗanda za su bauta Allah. Allahu akbar. Bil mu'minina ra'ufur rahim. To nan kuma bayan dawa daga wannan guri ne Allah ya kwanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam rai ta hanyar zuwa Isra'i. Kun so sun ce tsakanin Isra'i kamar lokacin Abu Talib ya rasu, na Khadija ta rasu, sai ya zama Isra'i tasliya ce guda biyu, kwantar da hankali ne da lallashi iri biyu. Na farko gashi ya rasa iyalinsa, ga kuma ya rasa amminsa wanda su suke ƙarfafa masa gwiwa. Ka san ko me kake kana buƙatar wani kusa da kai wanda zai dinga ƙarfafa maka gwiwa, yana wato sa maka karsashi da jin daɗi. So da rashin waɗannan sai ya zama sai Allah ya kira shi ya je Isra'i da Mi'iraji, wanda wannan tafiya wadda ta fara daga Makka zuwa wato Masjidil Aqsa, daga nan kuma zuwa har saman bakwai, har suka yi magana da Allah ya karɓo mana sallah, wanda wannan daraja ce gare shi, daraja ce ga al'ummarsa, kuma daraja ce ga ibada da aka karɓo mana, ita ce sallah. Yasa bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Wannan gurin kuma Aqabatul Ula wa Thaniya, gurin nan da aka muhajiruna suka ansar suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama caffa na cewa sun yadda a dawo garinsu a ci gaba da yada addinin Musulunci a garinsu. Su sun yadda za su ɗauki, za su kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda za su kare 'ya'yansu da matansu da zuriyarsu. Shine aka zo aka kulla wannan yarjejeniya a nan Aqaba al'ula wa thaniya, wanda aka yi ta wato da waɗannan adadin sahabbai kamar da muka karanta a cikin kundin tarihi a cikin sira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shine farkon fara hijira, yadda sahabbai suka dinga yin hijira kaɗan kaɗan suna komawa wato ainihin wato Madina. Aka dinga yin hijira da kuma shirye-shiryen da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma da kansa ya wato yi hijira ya koma ainihin wato Madina. Nan kuma wato kulle-kullen da Ƙurashawa suka kulla ne na su je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su je su yi masa ta'addanci. Shine nan aka sura shi gamar ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama can, ga kuma lokacin da Qurayshawa ɗin nan suka zo da nufin su zo su yi masa kisan gila, kuma Allah ta'ala ya toshe idanuwansu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita. Kuma ga Ali bin Abi Talib ma yana kwance akan gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba su iya yin komai ba saboda Allah shi ya kare shi. To shine suka tafi gidan Sayyidina Abubakar, daga nan kuma suka wuce zuwa Garu Thaur. Za mu ga Garu Thaur kamar ba a hanyar Madina yake ba, kamar sun basar da su ne, tunda an masu neman su za su yi can gurin. To nan kuma an nuna yadda Garu Thaur din yake. A nan gurin za mu ga abubuwan da masu tarihi suka dinga kawa, duk da malamai suna tattauna akan ingancin abin. An nuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin kogon, gizo-gizo ya zo ya sake bakin kogon, sannan kuma ga kurciya ta zo ita kuma ta yi kwai a gurin, wanda ke nuna kenan kamar dan adam baya shiga baya fita a gurin.
Wanda su suka kafa hujja da wannan akan cewa da akwai mutum a ciki, da ba za a ga tsuntsuwa ta yi kwai a gurin ba, kuma da ba za a ga gizo-gizo ya yi saƙa ba, tunan za ka wuce dole sai ka yaye wannan yanar gizon. To wannan kissa ita ma mashhuriya ce, ana kawo ta duk da malaman hadisi. Shine ma dalilin suka in la tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. In ba ku taimake shi ba, to hakika Allah ya taimake shi yayin da kafirai suka fitar da shi su biyu, da Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da suke cikin kogo, yake cewa abokinsa, "Kakkai bakin ciki, Allah yana tare da mu." Sai Allah ya saukar da nutsuwarsa a gare shi, ya ƙarfafa shi da bataliya wanda ba kwa ganinta, kuma ya sanya kalmar kafirai ta zama kaskantacciya, kalmar Allah ita ce madaukakiya. Allah mabuwayi ne mai hikima. Da wannan shine abin da ya faru na nan. Sai ku yawwa.